Magana da zaki da mijinki, ki dinga ƙara mai S. Wannan S ta makarantar boko tana ƙara mutuncin aure. Na ga wata ta zare min ido, dan Allah in kin koma gida ki dan kwatanta wa mijinki, zaki sha mamaki yau. Mijinki na shigowa ki ce ka dawo, shikenan zai ji daɗi a ransa. Ga ka dawo wannan fa kowa ya san ka dawo. Kalma ce ta me? Ta Hausa, amma dalilin kin ƙara masa S. To idan bai taɓa miki kyauta ba yau zai miki, in kina kuma tantama ki je ki gwada. To ƴan uwa, kasancewar lokaci ya ƙure, a nan zan tsaya. Abinda na faɗi daidai Allah haɗa mu cikin lada, amma ba zan ije speaker ba, shi ma angon ina masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Wannan amana da aka danka masa ya iyayensa ya riƙe ta gwargwadon abin da zai iya. Mata ba iya muku tsakani ga Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karkace kuke. Duk wanda ya ce zai miƙar da ku, karya ku zai yi, karya ku kuma sakin ku ne. Daga cikin abin da nike kiran Malam Shu'aibu a Man Sabi'u shine mace ba a yi mata ƙarya, ba a yi wa mace ƙarya, domin ga sunan masu albarka cikin baiwar da Allah ya musu. In dai ka fare musu ƙarya, to in ba ƙaryan nan ka ci gaba ba, ba za ku zauna lafiya kai da su ba. Abu na biyu, mace tana so ka bata lokacin, ka ware lokaci kana hira da matarka, kana sanin matsalolinta, tana sanin matsalolinka. Abu na gaba cikin abubuwan da mata suke so, suna son rakiya in za su anguwa. In a kafa ne ka ɗan riƙe mata hannu, suna ɗan jin daɗin haka. Kaga wata ta dariya. In an kai su suna so a je a ɗauko su idan za su dawo. To Malam Sabiu, a riƙe wannan, ran da ake da hali a ci daɗi, ran da babu hali a yi haƙuri. Haka duniyar ta gada, wata ran a sha zuma, wata rana a sha maɗaci.